Tarbiyyar zukata, wanda ita ce wato ƙashin bayan tarbiyya a addinin Musulunci, domin zuciya nan ne wajen zaman tauhidi, kuma zuciya nan ne wajen zaman imani, zuciya nan ne wajen zaman tsoron Allah, zuciya nan ne wajen zaman ikhlasi, zuciya nan ne wajen zaman godiya ga Allah, zuciya nan ne wajen zaman haƙuri da sauransu ayyuka da dama. Shi yasa idan ta yi kyau, to dukkan jiki ya yi kyau. Kalmatu la ilaha illallah dole a furta ta da harshe, a ƙudurce ta a zuciya, a aikata ta a aikace. Saboda haka aikin zuciya jigo ne matuƙa wajen gyaran hali, wajen gyaran mutane, domin duk yanda mutum zai zo ya maka zaƙin baki, idan zuciyar ba kyau, to akwai damuwa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin kowa, mahalicin komi. Muna salati da sallamawa bisa fiyin halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da masu bin sa kyautatawa har ya zuwa ran tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu, dukkan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, tsoho kusha da sabar kushewa, yara da manya, maza da mata. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ka gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ka azurta mu da cika da imani. To yau dare na 18, wato 17 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, daidai da 6 ga watan uku miladiya 2026. To muna cikin wannan majalisi namu na tarbiyya ta addinin Musulunci da muke amfani da littafin a Tarbiyyatul Islamiyya na wato Zad Academy, wanda littafi ne da yake bayanai akan tarbiyyar zukata, wanda ita ce wato ƙashin bayan tarbiyya a addinin Musulunci, domin zuciya nan ne wajen zaman tauhidi, kuma zuciya nan ne wajen zaman imani, zuciya nan ne wajen zaman tsoron Allah, zuciya nan ne wajen zaman ikhlasi, zuciya nan ne wajen zaman godiya ga Allah, zuciya nan ne wajen zaman haƙuri da sauransu ayyuka da dama. Shi yasa idan ta yi kyau, to dukkan jiki ya yi kyau. Kalmatu la ilaha illallah dole a furta ta da harshe, a ƙudurce ta a zuciya, a aikata ta a aikace. Saboda haka aikin zuciya jigo ne matuƙa wajen gyaran hali, wajen gyaran mutane, domin duk yanda mutum zai zo ya maka zaƙin baki, idan zuciyar ba kyau, to akwai damuwa. Saboda haka a karatunmu na jiya mun yi magana akan alwara'u da az-zuhud, menene bambanci a tsakaninsu? Mun ce shi wara'u yana shiga kowane fage. Akwai wara'u lokacin da yake zama wato wajibi, akwai na mustahabbi, yakan shiga halal. To amma zuhud ya fi wara'u ƙarfi, shi yasa shi mustahabbi ne, ba kowa zai iya shi ba. Don haka idan ka sami 'yan duniya, ba ka musu wa'azin zuhud, sai dai ka musu wa'azi na alwara. Saboda shi alwara, kamar yadda suka fassara, an yada al'insanu ma yadurruhu fil akhirati, ma'ana shine mutum ya bar abin da zai cuce shi a lahira, ma'ana ya bar haram, shi ake kira alwara. Shi kuma zuhud, an yada ma la yanfa'uhu fil akhirah, ya bar abin da ba zai amfane shi a lahira ba. Wato ma'ana dai a shi zuhud mustahabbi ne, amma wara wajibi ne, domin zuhud gudun duniya. To amma akwai lokacin da zai zama a zuhud din suna da matuƙar alaƙa da alwara'u, saboda shi kansa alwara'u din, a zuhud din ya ƙunso ma'anar alwara. Shi yasa wato Abul Hasan Shaibani, almajirin Abu Hanifa, yayin da suka ce wallafa musu littafi akan zuhudu, sai ce ai na wallafa muku littafi akan kasuwanci. Ku duba amsan da ya bayar. Malamai sun yi mamakin wannan amsa, saboda amsa ce da ta ginu bisa zurfin tunani da kuma ilimi. Ma'ana ɗan kasuwa mai cin halal shi ya fi kowa gudun duniya, ko da a rana ɗaya yana cinikin miliyan 100, amma halal, halal ce, tsantsan halal.
Yana da manya-manyan kamfanoni da manya-manyan shaguna, amma a rana ɗaya zai iya cinikin miliyan 100. A miliyan 100n nan yana da riba kamar ta miliyan 10. To wannan ba damuwa ba ce, amma in dai tsantsan halaliya ne. To amma idan mutum ko da talaka ne, abin da yake iya samu a yini 1,000, 2,000, amma ta hanyar haram, to kaga bai zamo zahidi ba. Ko da rigarsa ta yayyage, ko da rigarsa akwai maho, ko da kayansa da dauɗa, shi kuma wancan komai kyan kayansa, komai tsadar motarsa, komai wato kasancewar gidansa katafare, matuƙar daga halaliya ya same su, to shi ake kira az-zahid. To akwai hatsari ga bawa a ce ba shi da wara'u, ba shi da tsantseni. Idan aka ce mutum ba shi da tsantseni, ma'ana yanayinsa ya ki halal, ya ki haram. To Imam Ibn Majah ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la'a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bi hasanatin amthali jibali Tahama bidan, fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na san wasu mutane cikin al'ummata, kuma suna da kyawawan ayyuka, girman ladansu tamkar manya-manyan duwatsu irin na Tuhama, amma gobe kiyama Allah zai sanya su zama ƙura ababen watsawa. To me yasa? Qala Thawban: ya Rasulullah. Thawban ya ce, ya manzon Allah, sifhum lana, ka siffanta mana su, jallihim lana, ka fito mana da su fili, ya Rasulullah, Allah na kuna minhum, saboda kada mu zamo daga cikin su, wa nahnu la na'lam, kada mu zamo daga cikin su alhalin ba mu sani ba. Sai ya ce, amma innahum ikhwanukum, ya ce wallahi su nan yan uwanku ne, wa min jildatikum, kuma wato jinsin ku ne. Akwai su a cikin Larabawa kenan, akwai su a cikin duk wata ƙabila ta musulmi. Za a same su a Larabawa, a same su a Hausawa, a same su a Fulani, a same su a Bare-bari, a same su a cikin wato Nufawa, duk wata ƙabila ta musulmi to za a iya samun waɗannan mutane, Yarbawa da shauransu. Ca'a wa ya'khuduna min al-layl kama ta'khudun, kuma suna ɗaukan lokacin dare suna nafilfili kamar yadda kuke yi. Abin tsoro, ga mutum da ƙwazon sallah, amma kuma aikinsa akwai, amma kuma ba shi da tsantseni. Abin tsoro, a ga mutum da ƙwazo ɓangaren nafilfilin azumi, amma ba shi da tsantseni, ya ki halal ya ki haram. Abin tsoro, a ga mutum da kyauta, a ga mutum da sadaka, a ga mutum da sada zumunci, amma kuma ba ruwan shi da tsantseni. Shi ya ce, walakinnahum aqwamun idza khalaw bi maharimillahi intahakuha. Mutane ne sun samu damar haramiya za su keta ta, ba sa tsoron komai, amma fa da su kuke sallah. Yadda kuke ɗaukar dare kuna na filfili, haka su ma suke yi, amma fa suna da ƙwazo wajen azumi. Yadda kuke yini ba ci ba sha saboda ibada, su ma haka nan suke yi. To wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ce a bar tsoro, kuma tana nuna mana hatsarin me? Tana nuna mana hatsarin rashin tsantseni. Saboda haka a matsayinka na musulmi, a same ka da tsantseni, a same ka in alƙali ne, alƙali nagari, ɗan siyasa, ɗan siyasa nagari mai tsantseni, jami'in tsaro, jami'in tsaro nagari mai tsantseni. Yawancin abu da ke damun mutane, talauci. Suna tsoron talauci. Hakika muna tsoron talauci. Annafsu taksha an takuna faqiratan, rai tana jin tsoro ta zamo talaka. Wan nafsu wal faqru khairun min ghinan yutghiha, amma talaucin shi yafi alkhairi akan wadatar da za ta kai mutum wuta. Saboda me? Kuɗin da aka samo su Ta ɓangaren jinin mutane, an zubar da jinin mutane ne aka samu wannan kuɗin, menene amfaninsu? Menene amfanin wannan dukiyar? Kuɗi ne aka ware a yi wa ƙasa aiki, ƙasa ce. Menene amfanin wannan dukiyar? Yan fashi da makami ne suka kawo maka don su je su yi fashi. Me amfanin wannan dukiyar? Kidnapper ne sai kidnapping suka ciro wani abu suka baka don kar ka takura musu. Menene amfanin wannan dukiyar? Kisan kai aka je aka yi don kar a kama su a hukunta su, aka baka wannan kuɗin. Saboda haka wajibi ne wato mutum musulmi ya zamo mai tsantseni. Har ila yau, a cikin wani hadisi da muka sha karantawa tun muna ƙanana ake karantar da mu, na wani mutum da yake tafiya, ana cewa ma zai tafi aikin hajji ne, tafiya irin ta da a ƙasa, ba jirgi ba mota, shi ba shi ma da raƙumi, ba shi da doki, ba shi da jaki, haka ya taka daga ƙasarsu yana tafiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ya yi harama, kansa ya ɗebi gizo, ya yi duƙunƙune, shi kuma gashi duƙun-duƙun, kayansa duƙun-duƙun, amma duk gabaki ɗaya komai nashi haram ne. Shine ce zakarar rajul, ya ambaci mutum, wani mutum yutilu safar, yana tsawaita tafiya, ash'atha aghbara, ga gizo ga ƙura akan, ya muddu yadayhi ila sama, yana daga hannu haram, fa anna yustajabu lidhalika, me zai sa a amsa masa? Kenan haram tana zamowa wani shamaki wajen karɓar addu'ar bawa. Cin haram ta addu'a ma, saboda haram ta shiga zuciyarka ta yi katutu, ka ci da iyalanka, ka ci da 'ya'yanka, ka ci da gyatumarka, ka ci da mahaifinka, haram, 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 haram. Amma kuma gobe kiyama kai za a tambaya, su ba ruwansu. Shi yasa cikin matan mutanen ƙwarai suke gaya wa mazajensu, don Allah ka nemo mana halal, kar ka ciyar da mu haram. Amma yau akwai matan da inda mijinsu zai ba su abin da suke so da safe, irin karin da suke so, taga ta huda Peak, ta tsiyaye, ta zuba ruwa ta sha, abubuwan da take so, farfesu iri-iri, da rana abubuwan daɗi iri daban-daban, da daddare ma haka, ga sarƙoƙi iri daban-daban, ga kuma abubuwa irin na fariya daban-daban. Kuma ta san fa irin sana'ar shi, zai fita daga gida da daddare ya dawo a sussuba, da rana yana bacci. Ba ta taɓa gaya kowa ba, amma da za ta ɓaci masa, ya zama in ya fita baya samu, in ya fita baya samu, amma satar to sai ta kawo ƙarar shi, wani fa baya sallah. Da can bata san baya sallah ba sai da ta ji abin da ba ta samu. Wani fa ɓarawo ne. Ha, shekarunku nawa? Shekarun mu 15. Duk shekara 15, ai na gane kan na zauna ne ta zama ne ta zama, zo in mutu a shi wannan hali. To baya samu ne. Lokacin da yake samu shiru, ko da yake ɓarawo bai cika nisan kwana ba, da wuya ya shekara 5, 10 lafiyayyu yana satar, asirinsa bai tonu ba, ya shiga hannu. Da wuya, da wuya. To saboda haka wajibi ne ke ma ki taimaka wa mijinki ɓangaren cin halaliya, ba wai kawai ke damuwarki a kawo, a kawo, a kawo ba. Shine lokacin da Umar ɗan Abdul Aziz ya zama khalifa. Da kafin ya zama khalifa suna da tufafi masu kyau, kayan sawa masu kyau, kuɗi masu yawan gaske, abinci gangariya. Da ya zama khalifa, matar shi ta ji sanarwa an naɗa mijinta khalifa. Ta tsaya ta duba kanta a madubi, ta ce sai ni ‘yar khalifa, babana khalifa, yayana ya yi khalifanci.
Yau ga mijina shine khalifa, bai ma shigo ba, na ji an sanar cewa shine khalifa. Kenan nan gaba zan zama kuma uwar khalifa. Aiko Umar dan Abdul Aziz ana zaɓansa khalifa, sai ce, ya Allah, na taso cikin jin daɗi, ba irin rigar da ban sa ba, ba irin abincin da ban ci ba, daula dai na samu, duniya na same ta. Yanzu ka bani shugabancin ƙasar musulmi gabaki ɗaya, to me nake nema yanzu? Wallahi yanzu aljanna nake nema. Ya ce wallahi yanzu aljanna nake nema. Ya ce Allah ka bani aljanna. Ya zo gida ya ce ina wance zo, za ki iya zama da ni? Ta ce a dama na zauna da kai balle yanzu. Ya ce kayan wajen adanki, jewelry ɗinki, ki tattaro gabaki ɗaya a kai baitul mal, domin wannan kaya ina shakkar su, ki ɗauko su a kawo baitul mal gaba ɗaya. Sannan za mu rayu iya salary na kawai, abin da aka ƙayyade za a bani na albashi shine kawai nawa. Ta yi shiru, ya ce za ki iya wannan rayuwar? Ta yi kuka, ta yi kuka, bayan da za a ce wallahi ko dai ki zaɓi duniya ki rabu da ni, ko ki zaɓi lahira mu zauna tare. Ta ce to ya zan yi, na yadda. Umar ɗan Abdulaziz shi ne sallah ta zo, ‘ya'yansa suka zo, to yau ga sallah, ba mu da kayan sallah. Ya ce gaskiya ba ni da kuɗi, albashina da na ɗauka na wancan watan duk na kashe ɓangaren cefane da shauransu. Sai wata ƙaramar ‘yarsa, ‘yan ƙarama, ta zo ta ce baba, ba ni da kayan sallah. Sai zuciyarsa ta yi wani iri, sai kira Dirham. Dirham kamar shine ministan kuɗinsa. Sai ya ce Dirham, dala ina so ku ranta min albashi na na watan da muke ciki, in ya so wata ya ƙare ban da albashi. Sai ya ce khalifa, kana da tabbas za ka kai ƙarshen watan? Ya ce la ilaha illallah. Ya ce to ku ‘ya'yana ga baki ɗaya, ku zaɓi ubanku ya fuskanci matsala a lahira, ku zaɓi kuma ubanku ya samu hutu a lahira. Suka ce baba, ba yadda za mu yi, mun haƙura. Suka haƙura. To abin da zai baka mamaki, Abu Ja'far al-Mansur da ya zama khalifa, wani malami yana kan shi Muqatil ya shiga wajensa. Sai ce Muqatil, alhamdulillah, don Allah ka mun wa'azi, ka mun wa'azi. Sai ce khalifa, in maka wa'azi da abin da na gani ko abin da aka bani labari ko abin da na karanta? Ya ce ka mun wa'azi da abin da ka gani. Sai ce khalifa, na ga zuriyar Abdulmalik ɗan Marwan da ya mutu an raba musu gado, ba wanda ya samu ƙasa da zinare dubu dubu. Kun san zinare dubu dubu? Miliyan fa. Ƙwandalar zinare miliyan. To wannan ƙwandalar yanzu guda ɗaya ka neme ta nawa? Da aka yi lissafi kusan biliyoyi ne masu suka gada. Ya ce amma abin mamaki, ba a daɗe ba sai gashi a cikinsu an samu mai bin abokanai yana roƙo, an samu mai bin shagunan mutane yana roƙo. Ma maganin wannan ne yanzu a tsarin siyasar nan, a nan wajen da yana magana wajen nan da ya zama abin da shaida ta. A nan muna zaune aka yi ma wani waya, Sai na ji yana cewa, to ka bari in na samu kuɗi zan turo maka. Ubansa idan bai shugabanci ƙasa ba, to ya zamo na ƙudda ƙudda shugaban ƙasa a wani lokaci. Amma duk abin da suka tara ya ƙare, kuɗin siyasa. Duk abin da suka tara ya ƙare. Yanzu shi ne yake cewa an siya masa kati, kati na 400. Wallahi na shiga mota daga Jos zuwa Kano, samari ne da ganinsu ‘ya'yan masu shi, sun zo wani sha'ani a nan, suna hira, suna hira, sai suka ɗebo waɗansu ‘ya'yan manya-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan, suke ba da labari a cikinsu akwai yarinyar da in an siya mata waya ba ta cikakkiyar wata 3 sai ta siyar, sai ta siyar, ta nemi wata kuma, saboda buƙatar kuɗin kawai. Wani daga cikin wanda suka samu shugabanci na siyasa, an gan shi ya hau keke, keke, sai ya samu majalisar da ake hira, sai ya tsaya. Sai ka ce, a yau wani kuma kai ne a keke? Sai ce, kun ga wannan keken? Banda ba ku labari, kuɗin siyasa kamar idan aka huda nan, me zai faru? Ce za ta sace. Ce to haka kuɗin siyasa yake. Kana siyasa in ka samu kana kai kan zaka kamar ba za su ƙare ba, amma kana sauka shikenan sun tafi. Cikinsu irin waɗannan, lokacin ina wani gari nan wajen kudu kuɗin nan, ɗayan siya min waya zai shigo jihar, har ke cewa ina ta daidai ina ne. To ikon Allah sai bai zo ba. Ni kuma da na koma Kano, to wani lokacin kan je gidana, ni ma nakan je gidansa. To sai na je masa, ya ce, ya kai ka ce za ka zo amma baka zo ba? Ce wallahi na canza tunani ne. Ya ce irina suna da yawa, dama zan zo ne mu je mu na gaisa da gwamnan jihar saboda abokina ne, mun yi harkar siyasa da shi, mu kuma ka san yanzu yau wajen shekara nawa da faɗuwa, to na san irina suna da yawa, to ban so mu je mu zame masa nauyi da yawa, shi yasa kawai sai na canza shawara sai na ki zuwa. To kun ga ashe idan ka ɗauka ma abin wai ka samu zai dawama, kuskure ne babba. Shi yasa in ka samu ɗin, tsaya da halaliyarka kawai. In ka ƙi, za ka zo ka yi kuka da idanka, domin za ka yi kuka a lahira, abin da ka samu zai iya ƙarewa. Wasu da yawa kuna gani kamar suna da shi, wallahi ba su da shi. Kawai wasu gidajen ba a so a siyar, wasu kuma an ɗaga ma an siyar. Wani ƙarshen ta da za ka zo da hidimar 500,000 lafiyayya a take, da zai iya ta miliyan 50, yanzu kuma an shiga lokacin da ba zai iya ba. To saboda haka, ‘yan uwana musulmi, mu tsaya mu dogara ga Allah, mu tsaya ga halaliyarmu. Idan muka tsaya ga halaliyarmu, za mu ga buɗi wajen Allah. Sannan ga wani abu, kullum malamai suna mana wa'azi akan muhimmancin neman ilimi.